Kallon mu, assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirinmu na Daga Titunanmu. Shirin namu na yau ya tattaki don jin ra'ayoyin al'umma dangane da ɓullar cutar coronavirus. Ku biyo mu domin jin yadda ra'ayoyin za su kasance tare da ni Suleiman Solo daga Kwankwasiya Reporters TV. Mai gida, me zaka ce dangane da cutar ɓullar coronavirus a nan jihar Kano?
To, abin da zan ce dai a cutar coronavirus, da an ce ba ita a Kano, to ya aka yi ma'aikata suka bari ta shigo har Kano?
Me zaka ce dangane da ɓullar cutar coronavirus a jihar Kano?
Ina addu'a a bisa wannan cuta da ta zo mana. Tun muna ganin ta a waje har Allah ya sa muka dinga jin ana ce mana ta zo Najeriya, ta kama wasu manyan namu. Kamata ya gwamnati ta dube mu da idon rahama. Sannan kuma ina fatan matasanmu da dattijanmu da malamanmu da limaman masallatan kamsin salawati da na Juma'a a yi ta addu'a kan wannan musiba, saboda me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, falyaqul khairan aw liyasmut, mu faɗi alkhairi ko mai shiru. To ni dai ina fatan Allah ya Ubangiji ya tsaye da wannan annoba haka.
Mai gida, me zaka ce dangane da cutar coronavirus da ta shigo jihar Kano?
To, mu dai game da wannan cuta sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya yi mana. Sannan gashi abu muna jin labarinsa, gashi ya zo kamar wai wai wai, amma to gashi ya tabbata yanzu gashi a Kano an samu wanda yake shi ma yana da ɗauke da wannan cuta. Ya zama na gashi yanzu maimakon mutum uku da za ka ɗauka, an dawo an ce sai dai ka ɗau mutum ɗaya sakamakon wannan annoba.
Na lura da kai kamar direban adaidaita sahu ne kenan.
Eh, yauwa, ni direban adaidaita sahu ne. Tunda yanzu kaga yanzu mun fita dai ka ɗau mutum ɗaya, kuma sannan shi ma mutum ɗayan shi ma yanzu da za ka ɗauka shi ma a matsayi yake, ba zai iya biya yanda yake shi zai iya biya ba, kuma kai ma ba za ka dole abun gaba ɗaya duk ya biya cakuɗe, babu daɗi gaba ɗaya. An zo yanzu mutum ɗaya ake ɗauka. To amma muna neman sassauci game da wannan gwamnati mai alfarma, a duba wannan, a mana a wata alfarmar a cikin wannan abun da ake ciki, yanda shi ma fasinjan zai samu sauƙi wajen hawa, mu ma mu ɗauke shi cikin sauƙi.
To, alhamdulillah, sunana Idris Mai Nasara. Abin da zan ce a bullowar wannan ciwo a jihar Kano, cewa zan yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abu ne wanda mutanenmu suna ganin wai burgewa ne a sa doka mutum ya ƙetare. Ina kira ga mahukunta, lallai duk abin da ya zai zama maslaha ga jihar Kano, kar a ɗauke shi da wasa. A ɗauke shi da gaske, saboda abu ne ake dan a kare mu. Abin nan kamar da wasa ya fara, yau ga sha garinmu, kuma Allah kada ya san a ina abin zai tsaya. Mutanen mu suna ɗaukan abin kamar wasa ne ko siyasa ce. Don haka ina ba da shawara hukuma ta abin da ya dace, mutane kuma ya kamata mu shiga taitayin mu. Abin ba daɗi, eh, ko me za a sa ba zai daɗi ba, amma lokaci ne yanzu, duk duniya haka ake yi.
Mai gida, me zaka ce dangane da bullowar cutar coronavirus jihar Kano?
Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya bullowar coronavirus ta sa jama'a a cikin tsanani, saboda gaskiya an ka kula da yadda jama'a suke, ana cikin wahala, ba cin yau ba na gobe. Mala, ga wannan cuta ta bullo, tun muna jin ta a ƙasashen duniya, yau gashi ta bullo ta shigo jihar mu. Kuma abin da gwamnati ta yi, gaskiya dokar da ta ɗauka ya dace. Sabida me? Sabida gaskiya in aka ce za a cuɗi wannan, to za a samu matsaloli.
Wasu daga cikin 'yan uwanku matuƙa baburan adaidaita sahu suna gani kamar gwamnati ta takura wajen ɗaukar fasinja to ɗaiɗai da ta ce a yi to a jihar Kano.
Eh, to abin da zan gaya gwamnati shawara, da Allah ta taimaka ta ƙara kamar mutum ɗaya, mutum biyu kenan. Saboda wani lokacin miji da matarsa za su je asibiti, wani ɗan uwansa ko ƙanwarsa za su je ziyara, dole kaga sai dai a raba babur. Amma da Allah muna taimakon gwamnati, dan Allah ta taimaka mana ta ƙara mana mutum ɗaya zama mutum.
Malam algafarta malam, me zaka ce dangane da bullowar wannan annoba ta cutar coronavirus jihar Kano?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kaseera. To mu dai a ci gaba da abin da a ta'adda, Allah ka ba mu zaman lafiya. Wanda suke tayin juna suke bayan Allah ta same su, Allah ba mu zaman lafiya. A ta'addo'i, a da ta'addo'i, a kowa abin da yake yi ya kiyaye. Duk abin da aka aikata ka tabbata ka aikata alkhairi. Daban in baka aikata alkhairi, ka tabbatar duk abin da ka aikata za ka gani a kabarinka.
Duka-duka iya ra'ayoyin al'umma da za mu iya karɓa kenan a cikin wannan shirin na wannan rana. Ku biyo mu a shiri na gaba don ganin yadda za ta kasance. Kwankwasiya Reporters TV, muryar talaka.